Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da falalarsa da ni'imarsa da kuma ikonsa ya ƙara haɗa mu wannan masallaci na Salmanul Farisi radiyallahu anhu da ke nan Yoruba Road a Mobil Minna, fadar jihar Neja a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a cikin wannan wata mai alfarma. Yau muna 4 ga watan Ramadan na shekara ta 1443 bayan hijira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 5 ga watan 4 na shekara ta 2022. Sannan muna cikin wato Suratul Kahfi ne. A jiya mun tsaya aya ta 65, yau za mu tashi aya ta 66. Malam Salisu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Na'am. A jiya mun faro kissa ta Annabi Musa da almajirinsa Yusha'u, sannan kuma da mutumin da suka je suka iske. Sun je sun same shi, sun iske shi cewa inda kifi ya ɓata, to nan ne za su ga wannan mutumin wanda suke son su nemi ilimi a gurinsa. Suna zuwa ko sai su ga mutum ya lulluɓe da wani bargo. Shine sai mashi sallama. Sai mutumin ke cewa, "A anna bi ardika salam, ta ya za a ce sallama ga wannan ƙasan?" Sai ya ce mashi, "Ni ne Musa." Ya ce, "Musan bani Isra'ila?" Ya ce, "E, shi fa." Ya ce, "To, me ya zo da kai har an aiko ka?" Ya ce, "An aiko ni." "Me ya zo da kai?" Ya ce, "Na zo ne in bi ka domin in nemi ilimi." Nan ne muka tsaya jiya a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Huraira ya ruwaito hadisi cewa sunan wannan mutumin sunan shi Khidir, wanda Annabi Musa ya samu zuwa gurin shi. Daga Hammam, daga Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi yake cewa, inna ma summiyal Khidir, an kira shi Khidir, li'annahu jalasa ala farwatin, shi ya zauna ne a bisa wani tsibiri, fa idza hiya tahtaju min tahtihi khadara, sai ga ta tana girgiza a ƙarƙashin shi, ta zama koriya, wato green kenan, tsanwa. Kamar yadda Imam Bukhari ya toshi hadisi na 3402. Wal muradu bil farwati hahuna al hashish al yabis. Shi Khadir ya zauna bisa wata ciyawa ce busasshiya, rauno, kawai sai ta koma koriya shar, shi yasa ake ce mashi mi Khidir. Saboda haka ainihin wato kaman ba shine ainihin sunan shi na ainihi ba, wannan kaman wani lakabi ne nashi ko wata karama da ya samu daga Allah subhanahu ta'ala. Da ya zauna bisa ciyawa sai ta koma ɗanya shatab.
A garin Babila, ana cewa shi wannan Khidir ɗin ɗan ƙasar Iraki ne kenan. Wasu kuma na cewa a garin Baliya yake. A ismu sunan Khidir ɗin, sunan ainihin sunan shi Biliya bunu Malkan, sunan shi kenan Baliya bunu Malkan bunu Falih bunu Amir bunu Shalih bunu Arfakhashad bunu Sam bunu Nuhu alaihi salatu wassalam. Ana yi mashi alkunya da Abul Abbas, amma sunan da aka fi sani shine mi? Al-Khidir, Khidiru. Wasu na cewa Khadiru, wato daga mi? Tsanwa, kore, green aka samu kalma. Ya zauna bisa rauno, busasshen haki, sai hakin ya zama ɗanye, ya zama ɗanye ciyawa, saboda karama ko mu'ujiza daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan labin hadisi ya 3402 a Bukhari. Sannan wasu na cewa Khadir ɗin nan bai, wato yana nan da rai, bai mutu ba. To wannan maganan ba wai ta inganta ba ne, tunda Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya dawwama ba ga wani mutum da ke kafin kai, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba za a ce mi ba yana nan da rai ba. Kuma da aka ji yaƙin Badar, ana fafatawa ko kuma za a fafata tsakanin sahabbai da kafiran Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cikin addu'an shi yake cewa: "Allahumma in tuhlaka hadhihi al-isaba", ya Allah, aka halaka wannan yanki na jama'a da na ɗebo, in har arna suka kashe su, la tu'bad fil ardi, to a bayan ƙasa kuma ba za a sake bauta maka ba kuma, sai dai mala'ikun sama. Kenan ya nuna da an kashe sahabbai gaba ɗaya, kenan Khidir bai nan lokacin, tunda inda yana nan da zai ci gaba da mi? Bautar Allah a bayan ƙasa. Ina fata an gane. Ya nuna ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo an mi ya abun nan ya mutu. Ina fata an gane. Muslim ya rubuto a cikin Jihad, Kitabul Jihad, hadisi ya 1763. Sannan Muhammad al-Amini Shankiti rahimahullah a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar isha'i da sahabbansa. Bayan ya gama sallah din, sai ya ce a duniya gaba ɗaya babu wanda suka yi sallah wannan sallan ta isha'i. Kaga inda Khidir na nan da rai dami da ya sallace ta. Ina fata an gane. Su lokacin musulunci kadai a nan Madina yake. Ya ce ba wanda kuma mi ya sallaci wannan sallan sai ku. Sai ya ce kuma bayan haka duk wanda ke bayan ƙasa a yau ba zai wuce shekara 100 ba, zai mutu. In ji mi? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To me ya nuna kenan? Ya nuna cewa ko da Khidir na nan a duniya, to kafin mi shekara 100 ya mutu. Ina fatar an gane. To wannan ya nuna muna wannan Khidir din, kada ka je ka ce ai ya sha ruwan rayuwa, yana nan mi, yana nan da rai har yanzu. Wanda ya sha wannan ruwan bai mi, bai mutuwa. A dalilai sun nuna ba shi a duniya yanzu haka. To gashi an zo an same shi. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ce mashi: "Hal attabi'uka, shin in bika, ala an tu'allimani mimma ullimta rushida? Shin in bika akan ka koya mani daga abun da aka koya maka na shari'a?" Kaga nan za mu samu mi fa'idodi. Fa'ida ta farko, in ka je wajen malami neman za ka fara karatu, ba zuwa za ka ce mashi ba na zo in fara karatu.
Za ka zo ka nemi izini ne, ina so in nemi izininka in fara mi karatu wajenka. Kaga Annabi Musa ce hal attabi'uka, shin in bi ka? Kaga yana neman mi izini ne. Kaga neman izini akwai kalmomin da ya kamata amfani da su. Sannan ya ce maka ba damuwa, kana iya ka zo ka yi karatu, sai kuma a koma me, to wani littafi za a sa? Kada ka ji wani malami ya ce hadisi na dubu kaza da ɗari kaza a cikin Sahih Bukhari, kawai sai ka je ka kinkimo Sahih Bukhari ka zo ka ce kai kana so a koya maka. To kaga kayan makaratu hawan kawara kenan. Eh, shi wannan malami ai ba daga Bukhari ya fara ba, shi ya yi shekara da shekaru me yawa yana karatu, yana jin ma sunan Buhari ne, bai ma taɓa ganin shi ba. To kai kuma sai ka je kasuwa ka sau, sai ka ce kai za ka fara da shi. Kaga wannan bai yi ba. Na farko za ka nemi mi izini. Na biyu, wani littafi za a fara da shi? Ƙila ya tambaye ka wani fanni kake so ka iya, ka karanci tauhidi, eh, da wannan littafi da wani kai ya ga, eh, ka yi karanci tauhidi, to wani ɓangare fanni kake so? In ka faɗa sai ga maka littattafan abun ga, ko kuma ya ce mashi ga abun da ya iya. Ina fata an gane. Yawwa, ni kaza na iya, in shi kake so ka zo ka koya, in kuma baka da buƙatar shi shikenan. Ina fata an gane. Akwai wani malami aka zo mashi tambaya, shi mai tambaya ya ce mashi mata nake da su guda uku, da zan fita gida sai na ja layi, na ce duk wadda ta tsallako wannan layin na sake ta sake uku. Sai ya wuce. Da ya wuce, ko da ya dawo sai ya samu duk su dukkan uku sun tsallako layin, suna jiran shi, suna jiran shi ya dawo, su duka uku. Da ya dawo ya gansu ga su sun tsallako layin, kuma ga sun zauna suna jiran shi, sai ga shi ya dawo. Shi ne sai ya je wajen malamin neman fatawa. Sai malamin ya ce mashi ka gani nan? Ya ce eh. To duk duniya in dai na hau ne, a kawo matsaloli na hau zan warware su, amma dai wannan matsalar da ka zo da ita, to ka je ka nemi malamin fiqhu. Yawa, wannan ba yawa ba fanni na ba, ka yi haƙuri ka je ka nemi malami, amma in dai na hau ne to ka zo duk duniya a zo ni zan warware na hau, amma wannan tambayan taka to ni ba ban sani ba, ka je ka nemi malamin fiqhu. To kaga shi ya maka shi adalci ko? Yawa. To sai malami fannin da ya san ya kware sai ce to ga inda ya kware, saboda ka zo a yi mi a koyar da kai. Shi ne yake tambaya hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida. Kaga yanzu karatu na shi, in ka je kuma neman karatu ilimi, fa'ida ta gaba ka nemi mi ilimi na shari'a, na sanin Allah, tauhidi ne zaka sani, shine zaka fara mi koya. In ka san Allah, ka samu aqida mai kyau, ka san yadda ake bauta Allah, sannan sai ka yi mi, sai ka nemi ilmul hal, kamar ilimin sallah da na azumi da na alwala da na tsarki. Aka ce sallah duka ya shiga wannan, su wankan janaba da sauransu. In kana da kuɗi kuma sai ka je ka nemi ilimin zakka da na aikin haji in ka samu kuɗi. Haka za ka yi ta mi. In za ka yi aure kuma sai ka nemi ilimin aure, ya ake zaman aure da mata. Haka za ka yi ta mi, za ka yi ta bi a rayuwa kana neman ilmul hal na shari'a. Yawa, kada ka je ka nemi ilimin jayayya ko kuma ilimin sharri. Shi yasa Zaid ibn Thabit da ya haddace Qur'ani irin haddace sabai tare da ma'anoninsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shi koyi yaren Yahudawa, Ibru, wanda aka zo ya zo da Taura. Ya je ya koyi yaren da rubutun da karatun da magana cikin wata ɗaya, ya dawo. Sannan sai ya aike shi kuma ya tura shi ƙasar Turawa, ya je ya koyi Turanci cikin kwana 15, rabin wata, ya iya da rubutun da karantawan da abun nan. Zaid ibn Thabit. In Yahudawa ko Turawa suka rubuta wasiƙa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam larabci kawai iya, Zaidu ne zai karanta, ibn Thabit. Idan ya karanta mashi In Annabi zai maida musu da ansa, reply, Zaidu zai rubuta ya abun nan, kamar da Imamu Tirmidhi zai roto, a je a kai musu. Wannan ya nuna cewa in za a kai ɗanka ƙasar Turai karatu, to ka bari ya yi mi, ya kwankwaɗe ilimin tauhidi, ya san Allah. In ya je sai dai musuluntar da su. Amma in ba haka ba, to za a samu matsala. Sai ka ga ya dawo, in ya gama karatu ya dawo, sai ya dawo da wani police dog da jita, ya sa gajeren wando da wata 'yar singlet, ya zo bakin hanya ya ɗaura kare da can, ya riƙe abun ga, yana kiɗa jita, wai shi nan bature ne. Ya zo bakin express kawai ya dake. In ka ga mai sallah, sai ce shi Allah ma bai da shi ba, saboda ya karanci falsafa a ƙasar Turai. Kun san wannan Mubarak wa yake na Kano ɗin nan, Mubarak Bala. Duk ire-iren matsalar da aka samu kenan. Sai ga mutum ɗan gidan malamai ne, amma kuma ya samu matsala, saboda shi malami yana ganin bai iya turanci ba. Matsalar da ya samu ta rashin iya turanci, to ba zai da ɗan shi mi bai samu turanci ba, kuma sai ya zama bai samu addinin ba. Akwai wata yariya da aka yi ta ƙasar Turai, ta je ta yi karatu, ta zo ta ce arne za ta aura. Aka yi, aka yi, ta ce fa sai shi. Da zan faɗi family ɗin nan, kowa ya san shi a nan Najeriya, family ɗin. Sannan kuma an faɗa lokacin a BBC da jarida da miyan shekaru da dama, ba dai zan ba da kisan da kyau ba. Dole a ƙarshe arna aka ɗaura mata auren da shi. Da aka je ɗaura auren, sai aka canza ma shi mutumin suna. Kuma babanta malami ne, kakanta ma alƙali ne, amma saboda zuwa mi karatu abroad, sai ta auri arne. Ita tana mi, tana musulma. Nan ma gwamnan, an taɓa yin wani gwamnan jihar Neja wanda yake mi Kirista ne, amma matarsa musulma ce. To can ga bakinka. To kai shi ya riga ya faɗa, ya ce mene, Odoye ko sunanta, Titilayo Odoye. Kaga ita musulma ce, amma kuma shi mi, shi ba shi kafiri ne. To duk rashin sanin tauhidi ne, rashin sanin abun ga ilimi na rushuda, rushud na shiriya shine zaka nema, wanda zaka san Allah duk inda ka je. A gane, a kada a raya, kana ne yadda kake sara da sassaƙa bai hana gamji toho. Amma inda ka nemi ilimi da ba na shiriya ba, ilimin sana'a kawai ka sa ma gaba, za ga matsala. Nan jihan, idan ka ga baban mutum hankalin shi ya tashi, yana ta faɗa, yana ta tuƙuburi, to ɗan shi ya ƙi sa ido wajen karatun boko ne. A gane, in ka ga yaro ya ƙi sa ido a karatun boko, to za ka ga baban shi yana ta faɗa, yana ta fushi, yana ta ƙuburi. Amma in karatun addini ne, ko oho. A gane, sai a ta rikici wajen biyan kuɗin islamiyya. Akwai wasu ma da suke yaransu, ‘ya'yan za su shiga hadda ƙur'ani, sai su yi mi, sai su hana. A gane, sai su yi mi, sai su hana. Wai za a sa musu pressure, suna fama da karatun boko, kuma ce su hadda ƙur'ani sosai. Akwai wani haka a nan garin, yanzu haka ɗaya tashi tana nan tana aiki General Hospital, tana hadda ƙur'ani, ta yi nisa, ta kai hizo 20 a hadda. Ya cire ta, ya ce bai yadda ta yi haddan ba. Wai kullum ƙarfe 4n dare sai tashi tana ta karatu alƙur'ani. To yaushe za ta tsaya ta yi karatun boko? Haka ya hana, dole ya hana ta haddan, kuma ta bari ta yi karatun boko. Yanzu tana ta samu aiki, aikin gwamnati a nan General Hospital ta nan Minna. To kaga bai san cewa shi ƙur'ani ba shi ke wanke mi ƙwaƙwalwa ba. Duk wanda ya saba da hadda ƙur'ani da zama yana karatu, to a duniya ba karatu da zai mashi wahala, saboda ƙur'ani akwai sarƙaƙiya a ciki, akwai ayoyi masu kama da juna. In duk mutum ya warware su, to ba karatu da zai mashi wahala a duniya kuma. A gane, ya riga ya wuce wurin, game over.
Shi Qur'ani yana wanke ƙwaƙwalwa ne, yana wanke zuciya, yana sa ka kuma ka saba da karatu da nazari da zama ka zauna kai awa 3 kana abu guda. To wani karatun boko za ka tsaya zama awa 3 kullum kuma baka ga bayan shi ba. Ina fata an gane. To ka koyi ilimi na shari'a kafin ka yi mi, kafin ka koyi wani ilimi na duniya ko na bambadanci ko abin da ya kama da haka. Ina fata an gane. Kaga Huzaifa ya ce kowa yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta alkhairi, shi kuma yana mashi mi tambaya ta sharri, dan ya kare kanshi daga mi, daga sharrin. Saboda in baka san abu ba, ba za ka kare kanka daga mi, daga gare shi. Saboda kana iya karatun law, karatun Bible, karatun duk wani abu da zaka karanta, babu laifi, common law da sauransu. Amma mi, bismi rabbikal ladzi khalaqa, domin Allah za ka yi karatu. Sannan kuma ka yi mi, ka gabatar da karatun addini kafin wannan. To duk sauran karatuttuka za ka same su wasan yare ne. Sannan kuma shi wanda bai da karatun ka yaga kana da nashi kuma kana da wani wanda bai da shi, sai ga yana jin tsoron ka. Saboda haka dole baka wuri ka wuce, dole baka hanya. To aka a nemi ilimi na mi, na shari'a. Kala ya ce innaka lan tastati a ma'iya sabara, ya ce kai ba za ka yi haƙuri da ni ba, saboda kai ilimin da ka sani daban, ni kuma nawa daban. Wa kaifa tasbiru bima lam tuhit bihi khubra, ya za ka yi haƙuri ga abin da baka kewaye sani game da shi ba? Shine khubra. Aka ce khabir, ƙwararre a wajen sani, alim masani, khabir ƙwararre. Arrahmanu fas'al bihi khabira, shi Allah mai rahama, in zaka je karatun sanin Allah to ka je wajen ƙwararre. Khabira, fas'al bihi khabira, ka tambayi ƙwararre game da Allah. In kada ka je wajen ɗan dagaji, ɗan ku ci ku bamu, ƙwararre za ka samu. Ya ce ya za ka yi haƙuri da abin da kai iliminka bai kai ba? Kaga inda iliminka ya kai, abin da ka sani kenan, da shi za ka yi aiki. Ƙala, sai Annabi Musa ce mashi satajiduni insha Allahu sabiran wala a'asi laka amra. To kaga haka ake so shi malami in ya zo sai ga maka me, ya gaya maka to cewa sai ka yi haƙuri kaza kaza. Shi ne ke ce mashi fa ba kai ba za ka yi haƙuri da ni ba, sannan kuma ya za ka yi haƙuri ga abin da baka sani ba, tunda kai malami ne ko manzo ne. Shi ko manzo bai ganin a yi abu da ya saba ma shari'ar da ya sani sai ya yi magana, saboda wannan training ne daga Allah. Ta'khirul bayani an waqatil haja gairu ja'iz, ka'ida ce ta fiqhu. Ta'khirul bayani an waqatil haja gairu ja'iz ko la yajuz. Jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatarsa, wannan bai halatta. Sai Annabi Musa ce satajiduni insha Allahu sabiran, zaka same ni insha Allahu mai haƙuri. Kaga haka ake so mi ɗalibin ilimi ya zama mai haƙuri, sai ka yi haƙuri. In ka haɗa son duniya da karatu, to karatun ba zai yiwu ba, ɗaya za ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya so duniyarsa sai ya cutar da lahirarsa, kuma duk wanda ya so lahirarsa sai ya cutar da duniyarsa, saboda ba a haɗa gudu da susan duwawu. Ka ganin insha Allah sai ya ce mi satajiduni insha Allahu sabiran, bai ce sabiran ba sai da ya ce insha Allah. Shi ma wannan wata fa'ida ce da ya kamata mu sani. Komai zaka kace insha Allah. Wani in kace mashi insha Allah sai ya fara kwankwanto cewa anya ko za ka yi abun, yana ganin kamar dabara ce kai mashi. A haka ake so ka ce sai ka fara faɗan mi insha Allah sannan ka ce Sabira. In kamar can suratul Qasas, Annabi Musa ya ce mashi mi, ya ce ma shaykhu Madayana satajiduni insha Allah mina salihin. Kaga sai da ya ce insha Allah sannan ya ce mina salihin. Inda muka yi ne ayata 25 da bakwai da muka wuce, wala taqunan li shay'in inni fa'ilin zalika gadan illa an yasha Allah. Sai ka faɗi Insha Allah. Duk abin za ka yi, ka riƙa gabatar da me? Insha Allah. Sannan ka faɗi ma abin, ba wai sai ka faɗa ka ce insha Allah ba. Haka tarbiyyar musulunci take, in Allah ya ga dama. Wai ba ma guje ne aka ce Allah ya kai mu gobe, sai ya ce to me zai hana? To kaga wannan mi ba ma guje ne, shi bai ga wai me zai hana mu kai goben. An ce Allah ya kai mu gobe, sai ya ce to me zai hana? An ce Allah ya kawo ka, sai ya zauna, sai ya ce to Allah mai da shi in shi ya kawo shi. To kaga wannan mi maguzanci ne. Akwai wata kisa da yanta badawa, wani ba maguje ne zai je kasuwa ya sawo jaki, ya sa kuɗin shi a cikin lalita, ya sa aljihu, yana ta tafiya, sai ya wuce ga wani musulmi yana noma, sai ya ce mashi, a wane na za ka? Ya ce zan je kasuwa ne sawo jaki. Ya ce to ka ce insha Allah muna. Ya ce ga kuɗi, tun da ga kuɗi insha Allah ba ta aiki. Shine sai ya je kasuwa, ya gama cinikin jaki, ya je ya ciro kuɗi, sai kuɗi suka ce ka ɗauke ni inda ka aji. Sai ya fara zufa, ba kuɗi. Sai ya dawo, yana dawowa sai ya ga mai noman na yana nan. Ya ce a wane ina jaki? Ya ce insha Allah kuɗi sun ɓata. An ka ce mata ai kama kara yanzu ya da insha Allah na mi tana aiki. To sata ne insha Allah sabiran, ka zamo mai haƙuri a wajen neman ilimi. Wala a'asi laka amra, yace ba zan saba maka kowane umarni ba. Haka ake so ka zama baka saba malami ka umarni, to lokacin ne za ka samu ilimi. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bi ka amma jamu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa sudubarun wa bulgatun wa rishadu ustazin wa tuli zamani. Irshadu ustazin shine nan wala a'asi laka amra. Ina fata an gane. Shiriyar malami, wasu na cewa ana nufin littafin da ya ɗora ka a kai, amma suna ganin a irshadu ustazin shine ya mashi biyayya. In ka yi malami hidima, kada ka saba umarninsa. In ya ce ka yi kaza, kaga ɗora ka a fanni ɗaya yana da mi shi ma yana ciki. Littafi kaza za ka sa, sai littafi kaza, sai littafi kaza, kuma kada ka bar littafin sai ka gama. Kamar Imamu Zahabi ya je ya rubutu ne ya kawo, sai malami shi ya ce masa khattuka ashbaha khatt al muhaddisi, rubutunka ya kama da rubutun malaman hadisi. Yace daga lokacin sai ya ji son ilimin hadisi ya yi mi ya shiga ran shi, sai ya fara neman ilimin hadisi. Daga lokacin kuma sai mi ya zama babban malami, har ya rubuta Siyaru A'lamin Nubala, ya zama kamar Imamu Zahabi, kamar Imamu Ibn Shihab az-Zuhri a wajen ilimi. To in malami ya ce ka ilimi ka fan inda za ka karanci fanni kaza da zai dace da kai, to shi malami akwai abin da ya gani. In kana da ƙwazo wajen, akwai abin da ya hanga. Ƙila in kana nazarin wannan fannin ba ka gajiya, ko kuma yawan tambayoyinka wannan fannin ne, sai ya ga cewa to da za ka karanci wannan fannin za ka yi ta nishaɗi wajen nazari da hadda wannan fanni ɗin. To malami, in ka bi shiriyar malami to za ka samu ilimi, in kuma baka bi shiriyar malami ba to ba za ka samu ba. Kaga da aya ce ta Qur'ani, qala fa in ittaba'tani, sai ce to idan ka bi ni, fala tasalni an shay'in, kada ka tambaye ni game da komai. A gane, za ka zama kamar gawa a gaban mai wankinta. Hatta uhditha laka minhu zikira, har sai ni ne na farar maka da mi da magana. Shine nan malamai ba su ɗauke shi kamar gawa gaban mai wankinta ba. A su malamai, malaman sunna cewa suka yi, idan kana gaban malami, idan wani ya tambaya kada ka ansa tambaya, ka bari malami ya ansa da kanshi. Idan ya yi maka magana sai ka yi magana, kada ka yi magana a gaban shi kai ta surutu. A'a, in yi maka magana sai mi sai ka yi, in yi maka tambaya sai ka ansa. In kuma ya yi shiru to kuma ka yi shiru, kuma ka kiyaye waƙatu malalatihi, lokacin da ya ƙosa.
Lokacin da malam ya ƙosa ya gaji, kada kuma ka matsa mashi da tambayoyi ko kuma wasu surutai ko wasu abubuwa. Ina fata an gane, da lokacin da yake wata damuwa. To kaji sharaɗin da shi Khadir ya yi ya sa ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Fantalaka, sai suka tafi, suka fara tafiya, hatta idza rakiba fi safinati, har lokacin da suka hau cikin jirgin ruwa, kharaqaha, sai karya jirgin ruwan, ya cire plank ɗaya, wato katako guda, shine Hausa ake cewa allo, allon jirgin ruwan. Ka san plank plank ne aka jejjera, aka sa ko wasu aka bubbuge. To shine sai ya cire ɗaya daga sama. Ƙala, Annabi Musa ce mashi, a kharaqata hali tughriqa ahlaha, shin zaka keta ta domin ka nutsar da mutanen da ke ciki? Laqad ji'ta shay'an imra, haƙiƙa ka zo da abu babba, babban al'amari. Aga Annabi Musa a cikin Taura nuna ba daidai ba ne a halaka rayuka. To shi kuma gashi me yana yin abin da zai halaka rai. Kaga ga halaka rayuka ba ƙaramin abu ba ne. Shi manzo bai ganin an yi abu ya mi yayi shiru. Kala ya ce, alam aqul laka innaka lan tastati ma'iya sabra? Yace shin ban gaya maka ba kai ba za ka yi haƙuri gare ni ba? Tun tashin farko ai na yi na sanar da kai, saboda haka na fita haƙƙinka. Qala la tu'akhidhni bima nasitu, ya ce kada ka kama ni saboda mantawa da na yi. Annabi Musa shi ya manta. Kaga annabawa na mi na mantuwa. Daga nan ne ma aka samu insan, daga nisyani ne, mantuwa. To ba za a samu mutum da bai mantuwa. A gane, ana sa mutum ya mantuwa ko rabkanuwa ko shagala ko sha'afa, duka hadda annabawa suna yi. Wala turhiquni min amri usra, kuma kada ka dora mani tsanani al'amarina. To kaga kenan ko shi ma ɗalibi yana da ta cewa, shi ma yana da mi, yana da ta cewa. Ehem, ba wai ka zama kamar gawa a gaban mai wankin ta ba. A'a, shi ma ce to abin da na manta, shari'a ba ta mi, ba ta kawo mutum da mantuwa. Na biyu kuma, kada ka ɗora mani tsanani a al'amarina. Yawa, abin da bana ka bi ni mi, yawa, a hankali. To kaga shi ma ɗalibi yana da mi, yana da ta cewa, shi ma zai isa nashi mi, nasu sharuɗa ɗin. Yawa, ba wai malami ya cije kakan ya cije ba, shikenan sharuɗan su mi, yawa, na islamiyyar shi ko na makarantar zauren shi ko na menene, shikenan ba daman a taka. Ana takawa kawai yayi mi, sai kori ɗalibi daga islamiyya. A ba a haka. Eh? Za a yi kyakkyawan ɗabi'a da mutum, za a ba shi uzuri. Ina fata an gane, za a ba shi uzuri. Fantalaka, sai suka tafi.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza laqiya gulaman. Kaga ba su yi baran baran ba dai. Annabi Musa ce to a tafi dai a haka, duk da dai kayi karan katsama, to a tafi dai. Hatta idza laqiya gulaman, har lokacin da suka haɗu suka samu wani yaro yana wasa da yara. Yaro ne ƙarami, bai fi shekara 7 ba ko bai kai ba ma. Faqatalahu, sai kawai kashe shi.
Ka san yadda ake mafara? Haka ya kama kafaɗa, ya riƙi nan, sai ya tsinka. Kako za ne Musa yana da ƙarfi ko? Ba wai waye adda ya sa ya sare shi ko gariyo ba. Sa hannu ya dafa, ya riƙe, ya dafa kafaɗa, ya haka ya tsinke yadda za ka tsinke kan fara. Ashe kenan da Annabi Musa ya mari mutumin nan ya mutu, ashe a rena ko wai an saci zannin mahaukaciya. Mari ɗaya mashi sai gashi ya mutu. To shi wannan kawai kama shi haka sai tsinke kan, kawai kamar ka tsinke kan fara. Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama matan shi 11, ya mutu ya bar tara, kuma muna cewa yana da ƙarfin mutum 30. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tara mutum 30 gwaraje masu tirenin kamar sahabbai, shi kadai ya kai ƙarfin su, zai iya kada su. In dambe ne zai buge su shi kadai. Ashe kenan ma mata taran da ake cewa ya yi zari, ashe ma su yi mashi kaɗan. Mata 30 ya kamata ya mi ya aura. Ne ba abun reni ba ne a cikin gida ko a waje. Yawa, ina fata an gane. Duk wata mata da ta yi mashi gani gani zai je mai ta ne. Waje ma duk wanda mi ya yi mashi gani gani zai bi ta kan shi ne ya wuce. Ina fata an gane. Gwarzo ne, jarumi ne. Anas ya ce muna magana a tsakaninmu ya mu sahabbai, muna cewa Annabi an ba shi ƙarfin mutum 30, zai iya karo da mutum 30. Suna wani mutum wai shi karo da goma kalacin safe. Annabi Musa ya tsinke kan wannan mutumin da hannunsa. Annabi Khidir kala ya ce, Annabi Musa ke cewa, aqatalta nafsan zakiyatan, shin zaka kashe rai tsarkakakkiya? Ai wanda bai balaga ba ba a rubuta mashi zunubi. Bai gairi nafsin, ba ta kashe rai ba. Idan yaro ƙarami ya kashe rai, sai dai iyaye su biya diya da yan uwansa, amma ba za a kashe shi ba. Laqad ji'ta shay'an nukura, kai ka zo da abun kyama, wannan yafi na ɗazu. Can da ai dukiya ce ya ɓata ko? To yanzu mutum ne ya ɓata. Kala ya ce, alam aqul laka innaka lan tastati a iya sabara? Kuma Allah ne ya turo shi. Ya ce, ban gaya maka kai ba za ka iya haƙuri da ni ba? Ai na gaya maka. Kala ya ce, to in sa'altuka an shay, in na tambaye ka wani abu ba da ha bayanta, fala tusahibni, to kada ka tafi da ni. Qad balagta min ladunni uzra, haƙiƙa ka kai matsayin uzuri. Yawa, ka bani uzuri, ka bani uzuri, gaskiya ka yi haƙuri. Saboda haka yanzu a ƙa'ida in na sake tambayan ka, to kada ma ka je da ni. Annabi Musa he awake, yanzu ba zai manta ba kuma ba zai tambayan ba, tun da ya yi ya ga cewa abun nan. To wannan maganar da ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana ba da labarin da ya zo wajen wannan ayin, sai ya ce, rahmatullahi alaina wa ala Musa, amincin Allah tabbata gare mu da Annabi Musa. Saboda in za ka yi addu'a ka fara yi ma kanka, sannan ka yi ma wani. Ina fata an gane, wani ita ce sunna. Yawa, duk wata magana da ta saba ma wannan kuskure ce, ba sai mun tsawaita bayani ba. Ga dai dalili nan. Sai ya ce laula bisa ma'a sahibihi, da ya tsaya tare da mutumin nan nashi malaminsa, la'absar ajaba, da ya ga abubuwan ban mamaki. Walakin na qala, sai dai Annabi Musa ya ce, in sa'altuka an shay'in ba'da ha fala tusahibuni, idan na tambaye ka wani abu bayan wannan, to kada ka tafi da ni. Qad balagta min ladinni uzra, hakika ka samu uzuri da gare ni. Musaqqalatan. Hadisi yana Sahih Muslim na 2380. Yace inda ne Musa bai faɗi wannan kalmar ba, in sa'altuka an shay'in ba'da hafa la tusahibuni, to da ya ga abubuwa da dama. Amma ina kashi, sai Annabi Musa ya mi ya abun ga. To kuma haka daidai yake da shari'a. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما. فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
To shi ne sai suka tafi, aka ci gaba da tafiya. Annabi Musa dai shi yana tunanin wani karatu ne za a karantar da shi, har yanzu ba a kai makaranta ba, amma kuma ana ta samun mi matsala tun akan hanya kafin a je makaranta. Ashe wannan matsalolin su ne mi, su ne karatun. Shi Annabi Musa bai faɗaka ba. Fantalaka, sai suka tafi. Kaga ana ta faɗa fantalaka, fantalaka, to ina shi wannan Yusha'un? Ina yake? Ba ce fantalako ba, ba wani bayani da aka yi game da shi. Ta yiwu yana tare da su, amma yanzu dai tun da su ne abun ga shi sai ake magana a kansu, ko kuma shi daga wurin ya koma gida, su kuma suka ci gaba da tafiya su biyu, cewa Annabi Musa kaɗai ne za a koyar. Annabi Yushau bai isa ya ɗauki wannan karatun ba, tun da lokacin bai zama annabi ba. Mun ce maku wannan rafin da aka je, inda aka je ana wannan karatun, can wajen ƙasar Italiya ne, tsakanin Italiya da Paris, a nan wannan rafukan suke. Shi kuma ne Musa kaga daga Misira ya zo, a can Cairo, Egypt. Fantalaka, sai suka tafi, hatta idza ataya ahla qaryati nistatama ahlaha, har suka zo wajen mutanen gari, sai suka nemi mutanen garin su ciyar da su. Fa abo an yudayyifuhuma, sai suka ƙi su ɗauki su karɓi baƙuncinsu. Ka san haƙƙi ne ga baƙo in ya je gari a ɗauki nauyin shi kwana 3. Ina fata an gane, a ɗauki nauyin shi mi kwana 3. Bayan kwana 3 to ya zama ɗan gari. Duk abin da za a bashi ba haƙƙi ba ne nashi, sai dai a bashi kyauta ko sadaka, saboda ya zama ba in ya kwana 4 a gari. To kaga yanzu da suka zo, shine suka nemi haƙƙinsu, ba bara suka yi ba, haƙƙin suka nema na baƙunta na kwana 3, kamar yadda mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana kwana 3 ne, ba mu san su a shari'a su kwana nawa ba ne. Ina fata an gane. Yawwa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka fito da safe sai ka ga bako a ƙofar gidanka, to sai ka biya shi abincin dare. Abincin dare na mi na kanka na shi bakon. Ka fito za ka zo sallah asuba, sai ka kawai bako mi a ƙofar gidanka da yan kayan shi kwance, ko a dakalin gidanka, ko kuma ka yi shiri za ka zo mi za ka fita ofis. To yanzu sai ka koma cikin gida ka ce to a kawo mashi abincin dare. In babu, a nan garin Mina abincin nawa zai ishi mutum da dare? 500? 500. Yawa, to sai ka ciro 500 sai ka bashi, ko kuma a talakance 200. Eh? To 500 na abincin dare, 500 na abincin safe, 500 na abincin rana, 1500 za ka bashi. To ba ko dama sanin shi ake? Saura ka ce mana ai ba kai ka kira shi ba, kai ka ce ya zo, Allah ya turo shi, yanzu Allah ya jarabta ka, sai ka ba shi 1500. Sannan in ka dawo ofis ko kasuwa kuma gan shi, sai a ɗora a ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tashi washe gari, a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, ka samu bako a ƙofar gidanka, to sai ka biya shi abincin dare. Tun da wuri yami ya kwana cikin dare, ya zo kafin alfijiri ya keto ko kafin ka fito, sai ka bashi abincin dare. Yana bin ka bashi, yana nan a wuyanka. In ka ce ba kai kawo shi ba, to mu da annabi ya ce sai ka biya shi. Allah ne ya turo shi ya jarabce ka, sai mu ga zaka ci jaraba ko ba zaka ci ba. Ina fata an gane. Yawwa. Yawa, wasu haka wani wanda tura suka wanke ma hannu a kai, shi in ka zo gidan shi ko ka sami shi yana cin abinci, Sai ya ƙi baka, wai baka san da shi ba, saboda haka shi bai sa abincin da kai ba. Sai dai baka jarida kai ta karantawa, in ya gama cin abincin shi ya zo ce maka, me yawa san da zuwa, me ka zo da shi? To kaga wannan Turawa ne. Yawa, to kuma Annabi Musa ai bature ne. Yawa, sai ka cire cikin Turawa mu gani. Shi ma Bani Isra'ila ne, kuma na ainihi real one. Yawa, original din, ba fake ba. Ina fata an gane. To kaga sai suka hana su wannan haƙƙin nasu. Saboda mi? Su mutane ne musulmai. Mutane ne mi? Musulmai. Su kuma 'yan garin arna ne. Kun san wannan ƙasar a lokacin ta Italy, Italiya zuwa Paris, shi wannan Khidir shi kaɗai ne musulmi. Shi yasa ma da Annabi Musa mashi sallama, "Assalamu alaikum," ya ce, "Wa alaikum salam, anna bi ardika salam." Ya za a ce sallama a wannan ƙasar taka? Kai waye? Yace ana Musa. Ce Musan bani Isra'ila? Yace na'am. Yace hal ursilta ilayka, ai ko zuwa gare ka? Qala na. Yace eh. Yace na san arina. Me ya kawo ka? Jitu ata'allamu minka. Shine nan Qur'ani ya ce mi? Litu'allimani mimma ullimta rushida, abin da aka koyar da kai na shari'a. Kaga ya ce mi? Abinda aka koyar da kai kenan. Shi ma Khidir din ba wai ilimin kanshi ba ne, wanda aka koyar da shi ne. Ina fata an gane. To kada ka je ka yi karatu wajen wanda bai da malami. Duk wanda ya ce mi shi bai da malami, to kada ka je ka yi karatu a wajen shi. Malamai na cewa kada ka yi karatu wajen suhufi au mushafi. Ka je ka yi karatu wanda shi Ƙur'ani kawai ya buɗe yana mi, yana koya, ko kuma littafi. Ka san akwai wani littafi da ake cewa wai Da Malaminka a Ɗaki, mai fasara da boko. Ina fata an gane. To irin wannan malamin in ka gane aka yi, kada ka je ka yi karatu waje, sai wanda yake yana da mi, malami. Yawwa, sannan ka riƙa karatu wajen shi. To sannan ka samu mi, abin da ya kamata. Akwai wanda ya ce idan mutane na sallah cikin masallaci, sai najasa ta faɗa kan masallacin, duk sallar su ta ɓaci. Ya zo na wa'azi a masallaci. Aka ce mashi ina ya samu wannan magana? Ya ce a cikin risala ya same ta. Aka ce kai, a cikin risala babu. Sai aka ce to ɗauko risalan. Sai je ya ɗauko, sai ga mai fasara da boko ce ya karanta, yana ta fama karantawa. Mai risala ya ce wa idza saqatat alal musalli najasatun wa huwa fi salati batala salatuhu. Yayi fa'ili, ji malaman fiqhu. Idan najasa ta faɗa akan masallaci, to sallar shi ta ɓaci. To shi kuma sai ya ɗauka masallaci. Ka san da rubutun boko da masallaci da masallaci duka ɗaya ne, ba su da bambanci yadda za a rubuta su. Shi mai fasara ya ce in najasa ta faɗa akan masallaci, sallar shi ta ɓaci, yana cikin sallah. Shi kuma sai ya ɗauka saman masallaci ne ake magana. Ina fata an gane. To in kana karatu da wannan bankaura za ku yi ta yi. Yawa, ana biki gaba sai ya kama kaji da yanka ya ta yin yamma. To shine suka samu wannan fawajada fiha jidaran, sai suka samu bango, wani bango a ce, wato gini, katanga a cikin wannan garin na arna, yuridu an yanqadda, yana son ya yanke ya faɗi. In bangon ne yanke ya faɗi kuma akwai matsala. Fa aqamahu, sai ka yami, sai ya tsayar da shi. Yanzu ya aka ya gyara shi, ba wanda ya sani sai Allah. Ka sa kuma cewa wai wani haka ya mashi, ya ce miƙe kawai, sai ya miƙe. To tunda annabi ne yana iya haka ya miƙe, ta yi kuma mi abun ga laka ya samu da kaza da kaza, ya zo gimi ya gyara. Ina fata an gane. Sai shi ya ci ƙala, sai Annabi Musa ce law shi'ta lattakhadhta alaihi ajara. Yanzu na Annabi Musa ba tambaya yi ba, sai Annabi Musa koma ba da shawara. Ya ce ai da ka ga dama, da ka riƙi, da ka anshi lada a kan shi, tunda mun zo muna jin yunwa, kwanan mu nawa ba mu ci abinci ba, mutanen kuma sun ƙi ba mu abinci, kai kuma za ka masa aiki kyauta, ai da ka anshi lada da ya fi, da sai mu samu na abinci.
Kaga yanzu shawara ce Annabi Musa mi ya bada, shi bai san shawaran ma matsala ce ba. Ya gudu bai tsira ba. Kala sai ce haza firaqu baini wa bainak, yace wannan shine rabuwa tsakanina da kai. To kada ka je cikin Qur'ani, duk inda ka ga firqatu ka fara lissafawa cewa mi dariqa, izala, shi'a, ba haka ake nufi ba. A gane cewa me wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum, saboda haka izala kenan, shi'a, dariqa, a gane mene da haka duk abun ga. To in kana amfani da kalmar firaq ka ce ana nufin mi wannan ƙungiyoyi da ake yi. To kaga nan wurin da Annabi Musa ya zo ce ma Khidri, Annabi Khidir ya ce ma Annabi Musa hadha firaqu baini wa baini, sai ka ce to su ma sun zama mushrikai kenan. Ina fata an gane. Ya kamata ka san in aka ce min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a, ya kamata ka yi mi, ka je ka dibi ya malaman suna suka fasara wurin. Yawa ya sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina ya suka fasara mi a wuri din. Ina fata an gane. Yawa kafin ka yi ma mutane hukunci da kafirai ko yan bidi'a ko abin da ya kama da haka. Ka ganin da ya ce mashi mi hadha firaqu baini wa bainak, yanzu da suka rabu shikenan sun zama kafirai? Ba su zama ba. Idan zuciya ta zamo manufanta ɗaya, ko da jiki ya rabu wannan bai cutarwa. Amma ko da ana tare haɗe kuma manufan ba guda ba ce, to aikin banza ne. Ka gane, haɗin kai ne a cikin tukunya, duwawu a waje. Ka gane aikin banza ko? Yawwa, wannan haɗin gwiwa ake kai shi, ba haɗin kai ba, ko kuma haɗin baki. Yawwa, ba haɗin kai ba, an dai haɗa mi baki ne kawai. To saboda haka zuciya ake son mi ta haɗu a zama abu ɗaya. Yawwa, in zuciya ta zama ɗaya shikenan an gama da wannan. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Kaga wani idgami ko mutamathile ne. Zan baka labarin abin da baka iya haƙuri akan shi ba. Kaga abubuwa guda uku aka samu ko? Abubuwa guda uku aka samu. Annabi Musa ya kasa haƙuri, duk da cewa shi zai haƙuri, bai ɗauka ta nan za a ƙullo mashi ba. Sai fara bashi bayan ci amma safinatu.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Amma safinatu, amma kaga jirgin ruwan nan da na keta, fakanat limasakina, ta kasance ta wasu talakawa ne. Wannan talakawan ya amaluna fil bahari, suna aiki a cikin kogi, wato rafi, suna samun kuɗinsu, abincin na kashewa. Fa'aratu an a'ibaha, sai na nufi in aibanta ta, in lalata jirgin yadda ba za ta samu kuɗin da take samu ba kowace rana. Wa kana wara'ahum malakum, ya kasance a nan gabansu shine wara'a, saboda ita wara'a ta laha addad, tana ɗaukar baya, tana ɗaukar gaba fasaranta, tana ɗaukar amama, tana ɗaukar wara'a bi ma'ana khalf. Ita kamar ƙarago ne, ƙarago ko ina gare shi baya, ƙarago ko ina ya faɗi baya ne. Me ƙarago? Shine kuli-kuli. To haka ita wannan kalmar take. A gabansu akwai wani sarki, ya khudhu kulla safinatin gasba, yana ansha kowace jirgin ruwa da ƙwace. Shi Abdullahi dan Abbas nan iya zo yana karantawa ne, wa kana amamahum malikun ya khudhu kulla safinatin salihatin gasba. A gabansu akwai wani sarki yana anshe duk wata jirgin ruwa lafiyayya, shi yasa aka aibanta ta. To yanzu bari a tambaya nan, da ya zamo kowace rana suna samun 10,000, sai zamo ta dalilin haka sai zamo 7,000 suke samu a kowace rana, da anshe jirgin ruwan kwata-kwata su rasa, mai doke koma kuturi, da kuma su riƙa samun 7,000, wane yafi?
Yawa, za samu 3,000 ya fi, saboda da mi da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi, da ruɓaɓɓe gara mai tsami-tsami. Ina fata an gane. To shine nan aka yi da su. Kaga yanzu misali, sai gobara ta taso. Da gobara ta tashi, tana ta ƙone gidaje, tana ta ƙone gidaje. To sai a yi maza a je tsakiya can gaba da gobaran, tsakiyar garin, sai a rusa gidaje na tsakiya, yadda in gobara ta zo sai ta yi mi, sai ta tsaya wurin. Ina fata an gane. To nan rusa gidajen da aka yi ba a yi laifi ba, bal ma dole ne. Da garin ya ƙone duka, sai a lalata wasu abu a tsakiya, inda ni ne na kara haka, duk a ciccire su. Saboda mi? Ba da izinin masu gidan ba. Irtikabu akhaffu dararaini wajibun, haka malaman usulul fiqh ke cewa, ko qawaidul fiqhiyya. Aikata mafi ƙarancin laifuka guda biyu dole ne. In ka lalata jirgin ruwa, za su rage samun kuɗi. In ka barta da lafiya, za a ƙwace ta duka. To kaga sai ka duba, ka dubi maslaha a matsayinka na alƙali ko na mai kaza, mai ba da fatawa. Saboda haka masu ba da fatawa suna da aiki fa a gabansu. A gane, in ka ga mutum yana ba da fatawa, to ka riƙa ba shi uzuri. A gane, akwai abubuwan da yake hange da yake gani, shi ya san abubuwan da sauran mutanen gari ba su sani ba. Ina fata an gane. Ta ana lalata wani abu domin wani abu ya tsira. Ina fata an gane. Yawa, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Eh, dafa'ul mafasidi muqaddamun ala jalabil masalihi. Duk da wannan bai abun gaba ma zai shiga, tunda kece jirgin ruwan an tunkuɗe waccan cutan. Amma abin da zai fi shiga shine mi? Irtikabu akhaffu darraini wajibun. To sai ce wa ammal gulamu.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Amma safinatu, amma shi wannan jirgin ruwan, wa ammal gulamu, amma shi wannan yaron da kaga na tsinke makai, fa kana abuwahu mu'minaini, iyayen shi sun kasance masu imani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin Sahih Muslim cewa al-gulamu alladhi qatalahu Khidir tubi'a ala tabi'in kafirin. Wannan mutumin da Khidir din ne ya kashe, wato an ɗabi'ance shi zai zama yana ɗabi'a kafirai ne. In ya girma ya balaga zai zama kafiri. Su kuma iyayen shi, saboda san da suke mashi, zai iya mai da su kafirai. Fakashina an yurhiqahuma, sai muka ji tsoron yayi ya rinjaye su, tsuguyanan da ƙetare iyaka, wa kufura da kafirci, sai a ɓata uku, ɗaya bata gyaru ba. Sai aka ce to bari a kashe mi, a kashe yaron, su su yi mi, su su tsira. Kaga mutum biyu sun zama aljanna, ɗaya ne ya zama kafiri. Kaga yi mi da dama dama ko kibiya a ido. Yawwa, shi ma irtikabu akhaffu dararaini mi, shi ma ya zama wajibi. Yawwa, kamar misali kuna tafiya ne cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa aka yi mashi lodi. Da aka zo cikin jirgin ruwa sai aka ce ka jirgin nan ba zai mi ba, ba zai iya kai ganga ba, ƙetare ba, sai an rage lodin. Kaga sai a yi mi, sai a ta ɗiba buhuna ana jefawa ruwa, a ta ɗiba buhuna ana mi, ana jefawa, ko ba da izinin mai shi ba, don mi, don a tsira. To a ɗauka cewa mutane ne zalla, kuma jirgin ruwan ba zai kai ba sai an rage wasu. Yawwa, to ka gami sai a je sai a tura wasu da ƙarfi su mutu. Kana faɗawa kada ya haɗiye ka, ko kwaɗo ko kifi ya samu abinci. Wannan ya halatta. Kawai sai a yi mai, sai a duba ga suwaye masu daraja a cikin suwaye 'yan tagajen tagajen, Su 'yan tagajan tagajan ɗin ko an je tsallake ba su da amfani sosai. A gane, sai a ta mi, sai a ta jefa su ruwa, a ta jefa su ruwa har sai an ga cewa jirgi ya yi balance, sannan sai a tafi. Ina fata an gane. In kuma ba wanda ya akwai ta zure ba ruwa, zai a jefa marasa mata ko in kuma duka matsayin su guda fa, to sai a ƙuri'a. Wa tusta'malu al-qur'atu inda al-mubhami min al-huquqi aw ladat tazahumi. Aka Muhammadu Nasiru Sa'id ya faɗa cikin Qawaidul Fiqhiyya. Ana amfani da ƙuri'a ne inda al-mubhami, inda aka rasa waye cancanta, min al-huquqi, na daga haƙoƙi, aw ladat tazahumi, ko kuma ai cinkoso, waye ke da rabo, wa zai ɗauka, sai a yi mai, to sai a ƙuri'a. Yawa, duk wanda ƙuri'a ta faɗo kan shi, ko dai ya faɗa ko kuma a yi mi, a tura shi da ƙarfin tsiya. Ina fata an gane. Kaga nan mutum ne ai aka kashe. Yawa, to sai a ta mi, a ta jefa mutane. To duk inda aka zo aka ga cewa da mutane da yawa da a halaka ga baki ɗaya gara mi, yawa, sai a ba da wani adadi su halaka, a sallama su, a haƙura, don mi, don sauran su tsira. Ina fata an gane. Yawa, to wanzu sai ka samu halin da ka samu kanka. Fa'aradna, sai muka yi nufin an yubdilahuma rabbuhuma, Allah ubangijin su ya canza masu khairan minhu, wanda ya fi shi alkhairi, zakatan, a wajen tsarki, wa aqrabu ruhuma, kuma ya fi kusa ga tausayi ga iyayen. In sun tsufa zai ji kansu, zai kyautata musu yadda ya kamata. Sannan kuma gashi mai imani, kuma ya je aljanna, za su zauna aljanna tare. Wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Idan kana aljanna ta takwas, ƴaƴanka ba su kai ta takwas ba, sai a masu promotion zuwa can. In kuma ɗanka ɗaya daga ciki ya kai aljanna ta takwas ko kuma wata aljanna da sama gaba da taka, za a maka promotion ne a kai ka inda yake. In ji aya ta 20 da ta 20 daidai a cikin suratul Tur. Ba a demotion a lahira. Kaga ko duniya ma wani ya ci albarkaci wani, ballantana lahira. To kaga sai aka ce irin shi za a yi mi, za su samu. To an za ka roƙi Allah ɗa, ka roƙi na ƙwarai. In kamar yadda Annabi Zakariya ya faɗa, "Rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba", a gane, ya rusuni wa yarithu min ali Yaquba. Sai ce waje alhu rabbi radiya, ka sai shi zamo yardaddi a gurinka ya Allah. Shi Allah yana da na banzan kuma yana da na ƙwarai. Duk wanda ka roƙa zai iya baka, ko mai iko ne aka yi baka. Saboda haka ka roƙa, kada ka ɗauka cewa duk na ƙwaran sun ƙare. Saboda haka ko kuma in ka ce na ƙwarai kamar me, Allah ba zai iya baka ba. In za ka roƙi Allah, ka roƙi babban masaki. Sai ce wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Ya ce wa ammal jidaru, amma kaga katangan nan da na gyara ta, fakana ligulamaini yatimaini, ta kasance ga wasu yara ne marayu. Eh, kaga shi akwai mai marayu tun kafin zuwan mu. Ina fata an gane. Yawa, ba mu kare aka fara maraici a gare mu ba. Saboda haka duk wanda cikin tsarin rayuwar shi ba maraya, to wannan mutum bai Yahudi ne, kuma za a tada shi a cikin Yahudawa. Ina fata an gara tashin kiyama, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Abdullah dan Umar ya ce haka Annabi sallallahu alaihi faɗa a cikin Sunan Abi Dawud, duk wanda ya kama da jama'a to shi yana cikin su. To su Yahudawa ba ruwansu da al'amarin marayu. Mun sha karantawa, muna maimaitawa, aya ta 78 a suratul Baqara. Allah subhanahu wataala ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakina Wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakata thumma tawallaytum min ba'di zalika wa antum mu'riduna. Allah ya riki ƙarfa alƙawari ga bani Isra'ila, kada su bauta ma kowa sai Allah. Iyaye kuma mi a kyautata musu, dan iyaye ba a bautar sai dai kyautawa. Kafin ka ci abincin kowa nasu ka fara ci, kafin ka sha ruwan kowa nasu ka fara sha, kafin ka sa sutura kowa nasu ka fara sawa, kafin ka fara kwana ɗakin kowa nasu ka fara kwana. Saboda haka su suka gama maka komai. Duk wanda zai zo daga baya ne, daga baya ya same ka. Sannan sai aka ce mai wazil qurba, da ƴan uwa makusanta. Kada ka ce ku duk wanda kuga da mutum yayi kuɗi kowa sai ya zo ce dan uwan shi ne. A wa in ma turidanna anhum mubtiga rahmatan min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. In kaza a cikin gashi tana ta zufa, ba a gane ba, gashi ya hana, to sai ka ce masu su yi haƙuri, akwai kwangila da kai, in kuɗin ya fito za su ji labarinka. Kada ka fara faɗa da fitina, kaga mutane kenan kaza kaza, ba a haka. Ina fata an gane. Sai aka ce mi wal yatama, da marayu, wal masakin, da zuba hannu. Sannan kuma qulu lin nasi husna, ku ga mutane kyakkyawar magana, ba sai yan uwa ba, dukkan mutane. Kada ka yi bakan magana ko zagi ko cin zarafi ko gulma da sauransu. Sai ya ce wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Thumma tawallaytum, sannan kuka ba da baya, min ba'da zalika, a bayan haka, wa antum mu'riduna, kuna masu kau da kai ga dukkan wa'annan abubuwan da aka faɗa. Kaga a tsarin Bayahude ba mimi ba maganar maraya a ciki. Ke yasa za ga sun fatattaka Iraki, sun fatattaka abun ga Libya da sauransu. Fil Madinati, a cikin wannan birnin. Me yasa can wurin aka ce alƙarya, ƙauye, nan kuma sai aka ce birni? Saboda can ana magana ne akan kafirai, sai aka ce mashi ƙauye. Duk ƙauyen da ba musulmai cikin menene? Duk garin da ba musulmi, komin girman shi ƙauye ne. Yawwa, amma yanzu da aka zo ana maganan marayu, 'ya'yan wani musulmi, to sai aka ce birni. Duk inda malami yake, to akwai nan ya zama mi, ya zama birni. Inda garin da ba malami, nan ne ƙauye. Ko da an ƙawata shi da ƙyale-ƙyalen duniya, ina fata an gane, inda musulmi suke nan ne birni. Shi yasa Madina ake ce mata Madinatul Nabawiyya, yanzu aka mai da ita Madinatul Munawwara. Yawa, inda malami yake nan ne mi birni, ko da ƙauyen ƙayau ne a rayuwa. Wa kana tahtahu kanzul lahum, a ƙarƙashin su akwai wata taska tasu, wani arziki. Ya aka bar shi ya rushe, mutanen gari za su yi wawa, tun da arna ne, dama suna jin haushin babansu saboda musulmi ne. Wa kana abuhuma saliha, mutumin babansu mutumin kirki ne. Wannan kuma ya nuna mana in kana so 'ya'yanka su zama mutumin kirki, to kai ma ka zama mutumin kirki. Yawwa, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shi yasa Anas ya ce shekarar shi 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Annabi bai taba ce mashi dan me kai haka ba, ko me yasa ba kai haka ba, dan me kai haka, me yasa ba kai haka ba, shekara 10. Saboda Anas me ya kwashi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama na abun nan. Shi yasa suke cewa, malaman tarbiyya na cewa almurabba yakunu kal murabbi, almurabba yakunu kal murabbi. Shi wanda ake reno yana kasancewa ne kamar mai renonsa. Yau saboda ɗabi'a tana sata ɗabi'a ne. Kai ka zama mutum banza kuma kana son ɗanka ya zamo mutumin kirki, to ta yaya? Kai a ga wannan ba kai ma baka yi gaskiya ba. To kai ka zama mutumin kirki, sai ka gami kai ma ka zama abun ga shi abun ga. Ibnu Qayyim Jauziya yana cewa shi yana gane cewa yayi ma Allah laifi ko ta wajen dabba shi da kuma me da kuma ɗabi'un matan shi da 'ya'yan shi. Ibnu Qayyim Jauziya ya kawo cewa ɗaya ga cikin magabata yana gane ai yayi ma Allah laifi in ya ga ɗabi'un matan shi ko 'ya'yan shi ya canza mashi, ko dabba shi ta fara tutsu da shi da kangarewa, sai ya mi sai ga ya gane cewa to akwai laifin da ya bari ya bincika, ya tambayi kan shi, sai ya gyara. Kenan in ka ga matanka suna bijire maka da 'ya'yanka, to kai ma ka fara gyara kanka tukuna kafin ka kare kansu, ka tambayi abun ga. Ka diba Annabi Suleiman, A suratul Namli, da yake lokaci ya riga yayi, ina ta jawo wasu abubuwa. Yake cewa da bai ga alhuda huda ba, me ya ce? Famaliya la aral huda huda am kana min al ga'ibin. Bai ce famalil huda huda ma arahu ba, sai fara zargin kanshi, ya ce famaliya, me ya same ni? Na fara yi ma Allah laifi har mutane na sun fara watsewa. In ka ga almajiranka na watsewa, to ka tambayi kanka. In ka ga 'yan fadanka da 'yan majalisanka sun fara watsewa, sun daina zuwa, ka tambayi kanka. In ka ga 'yan fatinka sun fara watse maka, to ka tambayi kanka. In ka ga kwastominka na gudunka, suna fara watsewa, to ka tambayi kanka. Ina fata an gane, akwai laifin da kai ma Allah sai kore maka mutanen. Sai Annabi Sulaiman ya ce famaliya la, me ya same ni ban ga alhuda huda ba? Ina fata an gane. Yawa, bai ce famalil huda huda la arahu ba, me yasa ban ga huda huda ba, me ya same shi? Bai ce haka ba, sai ce me ya same ni ban ga alhuda huda ba? Am kana min algabi, kuma cikin wanda suka gudu. Ina fata an gane. Sai yana zargin mi kan shi. To ka gyara kanka, sai ga 'ya'yanka sun zama mi na kware, da mabiyanka, da 'yan fadarka, da 'yan siyasarka, da 'yan fatinka, da 'yan majalisarka, da matanka, da 'ya'yanka, da abokananka, da 'yan majalisarka. Fa'ara da rabbuka an yabluga ashiddahuma, sai Ubangijinka ya nufi. Kaga ashe da wahayi ake mutumin nan, saboda haka ba waliyi ba ne, annabi ne, wahayi ake mashi. Ubangijinka ya nufin an yabluga ashiddahuma, su kai matsanin ƙarfin su, su iya dilin da kowa, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da wannan taskar tasu, rahmatan min rabbika, wannan tausayi ne daga Ubangijinka. Allah ne ya turo ni, da kuma zan nemi, zan anshi kuɗi ga aikin Allah. Allah ya ce yi, kuma in ce kuma a biya ni. Kaga ashe ma marayu ne ma, ba manya ba ne su, ba su ma da kuɗin, suna can wasu na mi, wasu na renon su, suna kulawa da su kafin su girma su zo su dawo gidan babansu. Wannan jin kai ne daga Ubangiji. Ko ma fa'altuhu an amri, ban aikata shi daga al'amari na ba. Muhammadu Amin Shanqiti ya ce to kaga ya nuna mi annabi ne wannan mutumin. Zalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabra, wannan shine fasaran abin da baka iya haƙuri akan shi ba. A gane? To kuma Annabi Musa ya riga ya mi, ya ce in ya ƙara abun ga ya ƙara laifi, to shikenan. Kuma shi mutumin malami ya yanke abun nan, baki shi ke yanke wuya tun lokacin wuya bai ba, kuma bakinka ƙanin ƙafarka, in ka iya bakinka babu mai wahalshe ka. Hadisin jiya ba mu karkare shi ba, insha Allah dai nan za mu tsaya, sai gobe mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Masu tambayoyi za su ƙara haƙuri dai zuwa gobe. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa dhurriyyatina abadan ma abqaitana, waj'al al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna, ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun.